Assalamu la famille, la famille, na kuke magana na da kullum Peace Ambassador. La famille, alhamdulillah, masha Allah, yau na je na haɗu da tsohon shugaban ƙasar mu Alhaji Muhammadu Issoufou, inda na mishi barka, na jinjina mishi game da makamin da ya samu a l'échelle internationale, inda ake magana ta zaman lahiya, kuma suka zaɓe shi aka ba shi wakilcin wannan makamin. Jama'a, wannan babban abu ne a matsayin mu na 'yan ƙasa, ya kamata mu yi alfahari da shi, saboda mi? Mu kalli ƙasanmu, mu kalli wanda aka ba wannan makamin, ɗan wani ƙasa ne? Ɗan ƙasar Nijar ne. A matsayin na Peace Ambassador, ambassador zaman lahiya, na je na jinjina mishi kuma na mishi barka. Kuma insha Allah ta'ala za mu yi tsaye akan duk wani abu da zai kawo mana zaman lahiya a ƙasanmu da kuma haɗin kan al'umma. La famille, la paix partout au Niger. Zaman lahiya, in ji Hausawa, ya yi zama ɗan sarki. Allah ka samu dace. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Le Niger d'abord, le Niger ensuite. Na kuna da kullum, le Niger toujours.
Duk wanda ya ce muku ƙasar Pakistan da India an yi sulhu, ƙarya yake yi. A yanzu yanzun nan cikin daren nan ƙasar Pakistan tana nan tana aikin da ta saba. In dai Western media za ku ji, to na rantse da girman Allah kun zama maƙaryata. In dai Western media wai za ku dinga bi ku ce wai abin da American ta ɗaura ko BBC ko DW su za su dinga gaya muku dinga hawa kai, wallahi ƙarya ne. A yanzu haka ana nan ana ruwan bumabumai, ƙasar Pakistan tana nan tana aikinta da ta saba na jihadi, na kashe masu bautar gumaka. Makiya Allah, makiya Annabi, na kashe al'ummar musulmin ƙasar ta ma barantana na wata ƙasa. Ita tunanin ta yana take kashe musulmi a ƙasar ta, 'yan ƙasar ta, haka take tunanin za ta zo Pakistan ta yi. To duk maganar da ya gaya muku, duk wanda ya gaya muku cewa an yi sulhu, ƙarya ke. A yanzu nan, yanzu yanzu magana nake muku, zan sa muku bidiyo. Ƙasar Pakistan tana nan tana aika abin da ta saba, kuma tana nan tana abin da ta saba a cikin daren nan. Ta ce ba magana sulhu. Ita dai Indian tana nan tana nema, su fa suka ziga. Ƙasar America da ƙasar Yahudu su suka ziga saboda wasu muradansu da suke so su cimma, kuma abin ya zo ya kulle musu, kuma suna nema su yi sulhun, kuma abin babu. Ƙasar Pakistan yanzu babu ƙasar da take saurara. Dama ƙasar take saurara daga China sai India, daga China sai Iran. To China ma shiru tai, bata fito ta ce kowa shiga hankalinsu ba, ita dai ta ja baki ta koma shiru, amma ba magana sulhu a yanzu nan cikin daren nan ana nan ana yi. Jama'a, ku daina yadda American din da kuka santa da fa ba ita ce a yanzu ba. Muddin kuka ce abin da za ku dinga jin shugaban ƙasar su yana faɗa, to kun zama manya manyan makaryata. Saboda shi zai abin da ba a yi ba zai fito ya ce an yi kuma ba a yi shi ba, ko kuma ya ce ya yi, ko kuma ya ce ya kai, kuma wallahi ƙarya ne. In dai kuna yarda da shafin Donald Trump, to ku manya manyan makaryata ne. Ba abin da ya iya shi yanzu haka in har za a tsaye da faɗan, wallahi yana so. Ba irin hanyar da ba sa so domin a tsaye da faɗan, amma wallahi Pakistan taki, saboda su suka haɗa. Yau da su suke nasara, wallahi ba za a taɓa gama faɗan nan ba. Ba za su fito ya duniya su taso a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu, ba za su taɓa ba, da su suke nasara. To da Allah ya taimaka mu muke nasara, yanzu suna neman su yi control ɗin abin, abin ya gagara, kuma sai ci gaba da kaiwa suke. Duk wani ɗan media, ba wai na American ba ko na ina ne, idan ya ce muku an yi sulhu, ƙarya yake yi. Ana nan ana ruwan bama-bamai, ƙarya ne. In dai Western media za ku dinga zuwa kuna yaɗa labaranta, to ku manya-manyan makaryata ne. Ku je ku shiga shafukan da ya dace, ku je ku nemi labarai ko kuma ku nema, amma ba abin da ya fito daga Western media ba, ƙarya ne wallahi. Ana nan ana fafatawa. Saboda haka mu ci gaba da yi wa Pakistan addu'a, ita ce tamu. Ba wani wai mu ce wai mu yi wa India ko kuma wace ƙasa za mu yi. Pakistan ita ce tamu, ita ce ta ƴan uwa musulmai. Fatan nasara da fatan ceto da fatan Allah ɗora ta akan waɗanda suka tsokane ta. Duk inda musulmi yake ba ɗan ta'adda bane, sai an tsokane shi tukunna. Amma idan an tsokane shi, aka ga alamun zai samu nasara, sai a zo a taru a kansa. To da ne ake taruwa a kansa, yanzu sun riga sun waye. Duk inda aka tsokana, in dai suka fito, to sai sun mai da martani kuma sai sun samu nasara. Saboda haka, zinda back.
Ni tsokaci na bisa ke ga waɗanga mutanen ko kuma wagga kyautar da aka ba shugaban ƙasar Nijar. Ina da tsokaci bisa kai ga wannan kyautar. Me yasa na ce muku haka? Kowa ya gani dai a ƙasar Nijar lokacin da aka yi juyin mulki, an hidda gidauniya wadda ake ce ma Fonds de la Solidarité. Wadda wannan gidauniya da aka buɗa, wadda duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda shike so ya kawo gudunmuwar shi wurin a ga an sai ma sojawa kayan yaƙi na yaƙaƙƙen ta'adda ko kuma na wasu abubuwa daban-daban waɗanda ba a da cikin ƙasa, suna kaiwa wannan taimakon. To yanzu sai ga shi rana tsaka waɗanga ƙungiya ko kuma waɗanga sarakuna na Fulani sun ɗauko dukiya sun ce sun kawo ma shugaban ƙasar Nijar. Ni a nawa fahimta, abin da zan iya cewa sai in ga kamar cin hanci ne aka ba shugaban ƙasa Ko kuma an ba shi taushiyar baki ne? Miye dalilin da yasa nace an ba shugaban ƙasa taushiyar baki? Yau inda dan ƙasar Nijar aka ba wannan taimako, ko kuma an ba da wannan taimakon dan ƙasar Nijar gaba ɗai, za a kai shi ne ga gidauniyar ƙasa, wanda wannan gidauniyar ta ƙasa kuma an buɗa ta ne dan a ciyar da ƙasar Nijar gaba. Wannan gidauniyar ƙasa kuma an buɗa ta ne dan duk wani ɗan Nijar wanda shike so ya taimaka ma jami'an tsaro masu yaƙi da ta'addanci, jami'an tsaro wanda ke so su tsayar da ƙasar Nijar, jami'an tsaro wanda ba su da kayan yaƙi kama kan motoci da bindigogi, ana ɗauka waɗannan kuɗaɗen a sai ma jami'an tsaronmu waɗannan kayan aikin da suke da buƙata. Ko kuma ba wai zancen kayan aiki kaɗai ba, mun gani ai wannan Fonds de la Solidarité kin ya ƙunshi gidauniya ta mata waɗanda ke mace-mace a cikin asibiti, ana taimaka musu. To yanzu rana tsaka sai waɗanga su kuma sarakuna suka keɓe, suka ɗauko saniya wajen 100, suka ce sun kama shugaban ƙasa ita. Yau misali mun ga 'yan Nijar da yawa suna kiraye-kiraye, suna cewa takan iya yiwa dukiya wadda ake swace ma al'umma talakawa, takan iya yiwa ita ce aka ɗauko aka ba shugaban ƙasa don a taushe mai baki. In ma ya ga ana swata al'umma, arzikin al'umma, bai da ƙarfin da zai iya hitowa ya magana, saboda ni, saboda za a ce kai ma ka ci. Za a ce kai ma ka ci, abinda ni sato ni baka, kenan kai ma ka yi amfani da shi, baka damar da zaka kama ni ka ce in maido abin al'umma. Yau mu ƴan jihar Tilaberi da ƴan jihar Tawa suna kuka da swata al'umma da ake yi musu, sata dabbobi da ake musu, musamman shanu da raguna da raƙumma, suna kuka da ana swace musu arziki. Yau waɗanga sarakuna, in gaskiya suke yi, in kuma zaman lafiya suke so a ƙasar Nijar, miye addaidai su yi? Ai ana zargin cewa ɗiyansu su ne ke ta'addanci a ƙasar Nijar, ko kuma ɗiyansu suke sa hannu cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa na tashe-tashen hankula a ƙasar Nijar. Taimakon da muke so guda ne a Nijar mu yanzu. Ya ne za ku yi ku jama waɗannan yaran da ke ta'addanci a Nijar kunnai su bari su aje makami a zauna lafiya? Mu duk wani taimako da za ka yi ma al'ummar Nijar a yanzu, in ba na zaman lafiya ba ne, ba mu son shi. Kowane irin taimako ne za ka yi, in ba taimakon zaman lafiya ba ne, ba mu son shi. Bale a ce an ɗauko saniya 100 sukutum an ba shugaban ƙasa shi kaɗai. Kenan taimakon ba an yi shi ba ne dan ƙasar Nijar, tunda in an yi shi ne dan ƙasar Nijar, gidauniya ta ƙasa za a je a ce waɗannan shanu an sa cikin gidauniya ta ƙasa a sai ma sojawanmu gwaraza kayan aiki su zo su yaƙi 'yan ta'adda. Amma ba a yi haka ba. Yau duk wani mai hankali ƙyan Nijar, duk wani wanda ke so ya ka ƙarshen ta'addanci, zai ba da dukiyar shi saboda wannan dukiyar ta shiga cikin gidauniya ta ceton ƙasa. To sai gashi yanzu an zo an ba shugaban ƙasa waɗannan abin. Mu sai mu ce cin hanci ne aka ba shugaban ƙasa. Cin hanci wanda ake gudun kowane lokaci ƴan Nijar muke kokowa da wannan cin hanci, to wannan cin hancin shine aka ba shugaban ƙasa. Saboda ko ya ga ana sace muku dukiya bai iya magana, ko ya ga ana tare muku dukiya bai iya magana. Yanzu ga wani ɗan audio da zan samu kaɗan ku saurara na wani sarki basarake na cikin departamakin Dogon Dutse, matakin da ya ɗauka. Kuma wannan matakin shi muke so duk sarakunan Niger, duk sarakuna inda kuke, in kuna so ku kare al'ummar ku, irin wanga mataki na basaraken shi daidai ku ɗauka. Yanzu ku saurari matakin da wannan basaraken ya ɗauka. Basarake ne aka zo aka ka hari a cikin garin shi, ko kuma ana so a ka hari a cikin garin shi. Amma a cikin al'ummar garin nashi sai ya samu labarin akwai waɗanda tare da ƴan ta'adda, kuma tare da cikin garin suke. Sai ya fito ya ja kunnen al'umma, ya ce muddu aka ka hari a cikin garina aka kashe min al'umma guda, to ku sani ku da a tare da ni, tunda da ku ne ake haɗa kai ana zakuwa ana kashe al'umma a cikin wannan yankin. Ya ce kakaffinku na ba da umarnin talakawa wannan yankin in sun ka kama ku duk su kashe, saboda ku ne kuka kira ƴan ta'adda na wata yanki, kun ce ƴan ta'addan ba ɗiyanku ba ne, kun ce ƴan ta'addan ba al'umma ku ba ne, amma ku ke kiran ƴan ta'adda su zo su kashe al'ummar yanki na. Yace to muddu aka kashe mutum guda cikin wannan yankin, ku sani na ba talakawa na umarni duk su karar da ku. Ku saurari odiyon dai ku ji. Kuma muna kira da duk wani basarake na ƙasar Niger ya ɗauki yayi kwaikwayo da irin wanga basaraken, Ku ba da umarnin duk inda 'yan ta'adda suka ka hari suka taɓa mutanenku, to waɗanda adda sa hannu, waɗanda a tare da ku, tunda waɗanda a tare da ku suke ba da rahoto da 'yan ta'adda, a zo a kashe al'umma. Ba ma goyon bayan ta'addanci, ba ma goyon bayan 'yan ta'adda. Yanzu ku saurari dai wanga saƙon na basarake zuwa ga duk sarakunan Nijar, ku san matakin da za ku ɗauka.
Saboda tsakani da Allah mu ma rayukanmu sun ɓaci fi sabilillahi, kuma mun harzuka tunda nan da Matankari akwai wani gari da aka ce ma Rijiyar Zangi, duka bai wuce kilo 5. Sun zo wurin suka nuna a ba su kuɗi, kuma akwai hillanin da sun yi shekara 40 cikin garin nan nasu ɓangare daban. Kuma hullani suka zo suka abin nan suka ci a ba su kuɗi. To mutanen garin suka yi reunion don sun ce kwana 2 za su dawo su amshi kuɗin. To tsakani da Allah rayukan mutane sun ɓaci, tunda akwai alaman waɗannan Fulanin suna ba su hannu. Don hatta wa'yan gama akwai wanda yake kira yake ce musu ga sozawa nan tahe, ga sozawa nan tahe, bai sani ba akwai wani kusa gare, kawai sai wannan ya riƙe shi. Shi an kame shi, ya kame shi ya mirɗe ya ce suwa na haka kira kana ce ma ga sozawa, ga sozawa. Ka gani tare da 'yan gida na ake. Mutane sun lalace mala. Mutum ya zaɓi kuɗi akan rayuwar shi da rayuwar ɗan uwan shi musulmi, akan rayuwar shi, akan abin da rabta ta ɓaci, baka da lokacin da zaka ci wannan abin ko da ka same shi. Ka gani kuma zama inda kake ma bai yiwuwa ko da baka ka ba. Kana ɗan gari ka ba ɓarayi hannu, 'yan ta'adda su kashe 'yan uwanka, su amshi kuɗin su a baka, rana ta ɓaci an same ka ko an sake ka, ya za ka zama wurin? To mutanen gari suka yi reunion suka ci tsakani da Allah in aka dawo garin su aka ci za a amsa kuɗi har aka kashe mutum guda. Jagoran garin ya ce to shi da kanshi ya ba da izinin bihillacin da annan sama da shekara 40 tun daga dattizawansu har jikokinsu da mata da maza bai son ya ga ko guda dare duk a kashe a yanki, shi zai kai kashi wurin iko. Suka je suka gaya ma sarkin Fulani, aka kere shi wurin furufe, ya ce a shi na ba da. Aka ce mai kaji labarin mutanen garin ka sun yaran yau sun ce in aka zo aka kashe musu mutum suna kashe hillani. Ya ce a shi na ma ce haka nan, shi na ya ce a yi, ya ce in liƙe shi za a yi tun yanzu a liƙe shi. Shi na ya ce in aka zo gida garin shi aka kashe mai mutum guda, to duk hillanin da annan in ba an kashe su ba ne ko sun tashi sun bar wurin kafin a ƙura talawa, shi na ya ce ko jariri ka a bari a kashe. Ya ce mafurufe, ya ce shi in yanzu za a kai shi kwasu shi kenan, amma wuce da shi, wannan doka ya bashe ta kuma ba ta tashi.
To, 'yan Nijar, muna fatan kun saurari saƙo na basarake na cikin departamakin Dogon Dutse wanda ya ba da da al'ummar shi. To irin wanga saƙon shine addaidai muke kira da duk sarakunan Nijar ku sa ido. Ta'addancin da shike faruwa a cikin ƙasar Nijar, sarakunan Nijar in kun yi niyya zai ka ƙarshe. Amma mi sai kun ba da ranku, sai kun ba da dukiyarku, sai kun ba da lokacinku, wannan ta'addancin zai iya ka ƙarshe. Sai kun kuma fidda tsoro. Muddin ba ku fidda tsoro ba, ba ku fidda sa son zuciya ba, to ta'addanci ba zai ƙare ba a ƙasar Nijar. Wanga basaraken ya yi matuƙar ƙoƙari, muna jinjina mai, kuma muna ba da goyon baya, kuma muna kira ƴan wannan yankin su goya mai baya tunda ran shi ne ya ba.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.